Duk lokacin da za mu yi waya da shugaban ƙaramar hukuma, saboda na san shi ciyaman Duka zai iya.
Kuma ya cancanta yin sakatare. Duka kowanne zai
Wallahi ko kujerar shugaban ƙasa ka ba zai iya rikewa. Kai mutum adalci. Kaga ni a zuciyata na ji ina ƙaunarsa, to shi kuma a jininsa, a zuciyarsa ya ji baya ƙaunata.
Haka rayuwa take.
Haka rayuwa take.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk lokacin da yau Hamza ya wuce na ga ya samu rufin asiri a matsayinsa na kansila yanzu, wallahi azumi ina jin daɗi.
To wai
Amma duk lokacin da na wuce, ba mamaki shi baya jin daɗi.
Soja mai Wai mutane ne ba su fuskance ka ba ne suke ma wata mummunar fashinta ne ko ka?
Ana gaya ma ɓangare uku ne. Yanzu akwai wanda za a gani a 'yan sabuwar wanda gwamna ya shigo da su. Ai duk inda suka gani cikin martabawa, cikin girmamawa, akan gaisa. Wani ya ɗau hoto na ya sa ya yabe ni. Kuma Allah ya sa kawo mutanen mu da alkhairi. Wato Ɗanbatta, ni baƙo ne a Ɗanbatta, amma ba abin da zan ce da mutanen ƙaramar hukumar Ɗanbatta sai fatan alkhairi.
Tsakaninka da su.
Wallahi la'azim.
Akwai abin da suka yi ma ne?
A yabawa, mutunci, karramawa. Yau idan zan tafi a ƙasa ko idan na tafi a mota aka gane ni, billahi la ilaha illa, kafin in je inda zan je an dinga tsaye da ni kenan an yi fatan alkhairi. Yau wa'anda aka haifa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta wasu ba su samu darajar da Soja Mai Hoto ya samu ba. To wasu kuma abinda suke so a yi musu ba a yi musu ake wa Soja Mai Hoto. Kuma yau ɗin nan kamar yadda na gaya ma yanzu misali, ai Allah ne mu yi. Yau Allah ya zaɓe ni, ya ciro ni daga cikin wana Fulani ya kawo ni ƙaramar hukumar Ɗanbatta, har maki ya yadda cewa Soja Mai Hoto yes yana da arziki, yana da fulotai, yana da gidaje, yana da motoci, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Wani ba maki ne fa zai faɗi wannan, ka gane? Amma ya yarda soja yana da wannan, ka gane? To kama me za ka ce da mutanen ƙaramar hukumar Ɗanbatta? Ka zo garin su, Allah ya azarta ka, sai dai godiya.
To kuma kamar suna magana wai yanzu ba ma ka tare da mai gidanka. Hakan ne ko a'a shi ma dai duk dai ƙiyayya ce ta sa ka faɗa haka?
To kaga wannan yanzu nan tahowar da ne daga wajen sa nake.
Daga wajen shi kai.
Ai kaga masu gidana a siyasa wato uku ne. Sai dai in ƙara.
Dawa dawa kenan?
Kaga
A ka faɗi ukun kama ƙara na na huɗu.
Ai zan lissafa ma nake. Kaga ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kunci da Tsanya, Honorable Garba Yau Gwarmai.
Gwarmai, eh.
Muna tare da shi a siyasance, duk inda ya shiga ina tare da shi.
Har yanzu.
Har gobe. Mai girma ambasada Muhammad Abba Dambatta, Allah ya saka mata alheri. Shi wannan uba ne a siyasa. Uba ne na hakika.
To ai kuma kamar Kama kan suke lokacin ai.
wanda mutuka raba. Yanzu ma daga wajensa nake.
To ai kama kan suke lokacin suna cewa shi da kai wannan abun ya zo ya barranta shi, ya barranta kanshi da
Mutuka raba kenan. Ka gane? Ka gane? Mutuka raba ga mai girma wakilin raya ƙasa, Honorable Ado Rabi Dan Bayero. Shi Muhammad Abba ai dan siyasa ne cikakke kuma jarumi gwarzo. Ai yana jam'iyyar APC. Kaga misali ba zai ji daɗi in ce na bar jam'iyyar APC ba. Tabbas bai ji daɗi ba, kuma yi mun faɗa. Yi mun faɗa. Ya ce don me yasa? Kaga yau a ce yana cikin jam'iyya na bari, ba zai ji daɗi ba.
To ai shine mutane kamar suke tunanin ba kwa tare.
Eh, a muna tare. Kuma abin da na faɗi abin da na faɗi, ka gane abin da na faɗi, yau duk inda za a samu mutum uku zuwa huɗu, in Allah yadda a Kano sai an samu mutum Soja Mai Hoto.
Wancan magana da ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce?
Ai wulaƙancin da takadarancin da aka shirya na a kori Soja Mai Hoto ɗin, wa'anda ake magana da su, aka samu wani kira ni a waya ya danna duk abin da ake faɗi akan Soja Mai Hoto ina ji. Na ce to bara kafin ku kore ni Sai in nuna muku gogewa.
Sai ka nuna musu gogewa.
Sai na ce na fita daga jam'iyyar. Kuma a misali in dai ba karen bunkura bane ya cije ka, ya za a ka kori abin da Eh, ya za a ka kori an karen bunkura ce za ka ci za ka Ka gane?
Ya karan bunkura? Ai karan bunkura yana
Idan ya za a ka kori abin da baya ciki? Ka ce ka kori Soja Mai Hoto, to kuma kafin ma ka zo gurin, shi Soja Mai Hoto ya ba gurin.
To amma kuma ina ji an ce mai gidanka a Muhammad Abba,
Na.
sakataren Amir Alhaji, koma kenan ko da turanci.
Eh, haka ne. Haka ne.
Wanda ake cewa ya zo ya ce shi ba da yawunsa aka wannan magana ba, kuma ya barranta kanshi da kai. Haka ne ko a kawai faɗan mutane ce?
Eh, to ai ta wani ɓangare? Ta cewa na fita daga jam'iyyar ko kuma ta mu'amala?
To shine dai basu bambance ba.
Eh, to idan ta jam'iyya ne, haka ne mana. Shi yana jam'iyyar APC, ni bana jam'iyyar APC. Kaga a wannan fagen kaga dole ya barranta kansa. Idan a mu'amala ce, kamar yadda na gaya ma yanzu ma daga wajensa nake.
Ai a mu'amala ai ba a canza su suna, shi wannan uba ne a siyasa. Duk wanda a siyasa wannan ya gama mun komai. Duk wannan tumasancin, ka gane, da abubuwa da ake ta yi na takadaranci, bai wuce ɗan siyasa ɗan gwagwarmaya abu biyu zuwa uku zuwa huɗu yake nema a rayuwarsa ta siyasa: muhalli,
Ɗaya.
abin hawa, haji, Kaga wannan aikin yi, kaga huɗu.
Uku.
To duk inda aka je aka dawo, ko babban ɗan siyasa ko ƙaramin ɗan siyasa, akan wannan ake Abin da yake so kenan ya kai ga nasara.
Abin da yake so, abin da yake so ya
To duka wannan abubuwan guda huɗu har da ƙarin na biyar, wallahi al'azim Allah ya waso jami'u huɗu dan bata.
Gaskiya ne.
Yanzu a siyasa duk abin da zaka ban, in dai ba helicopter ba ne, to sai dai a ƙara mun, dama an taɓa bani.
An riga An baka.
Wannan mutumin kuma Muhammad Abba, haji ɗaiɗai sai da ya bani guda biyu, in je in dawo in ƙara komawa. Mota ɗaiɗai, duk dawowar da zan yi daga Saudiya sai ya canza min mota.
Kuma ma.
Kuma ma.
An na ƙarfin mai gida uba ne.
To uba ne.
Gaskiya ne.
Kuma abin da yasa nake mutunta 'yan siyasar mu da jagororin mu, ba dai in kafa hoton su yanzu a gaba. A siyasa ko gutsuran gora mutum ya baka, ka girmama ya akan wannan.
Haka ne, gaskiya ne, ƙaunaka ne.
Ɗai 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 babur wanda wani yake kafa kyamara ya zagi mutum saboda ya samu babur. Babur a leda sai da na karɓi guda shida. Sai da na karɓi guda shida babur a siyasance. Mai girma shi wannan dan majalisar tarayya ne yanzu, tun bai hau, tun ma'ana tun bai ma fara takara ba, yana speaker, sai da ya bani kyautar babur.
Na dan bata da makwai kenan.
Yes. Cidari ya ban babur a wannan lokacin, yanzu ya sake ƙara min babur. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake girmama shi. Yau an zo an gaya masa mu makiya ne, mu makiya ne. Wallahi a satin kawai sai ga sunan Soja Mai Hoto shine na farko a wanda za a ba babur.
To ni ni ai abin da duba
Saboda shi ya san me ba da ma sai daidai sai da ya bani babur guda biyu.
inda rigimar nan take tasowa, sai na kama a cikin gidan ku ne na Barau. Na ga rigimar nan ta kwari. To daman akwai wata rashin jituwa tsakaninka da mutanen cikin gidan ne?
To shi wannan tauraruwarsa take haskawa.
Wanda ludan yake akan dawo.
Wanda yake ludin yake akan dawo. To duk inda ya shafa, to alkhairi ne zai ta yi a gurin. Su wasu suna ganin mu'amalar mu da Honorable Dan Bayero, suna ganin cewa ai sun daɗe a gidansa, yaya za a yi ba samu kusancin da muke da shi ba.
Bai samu kusancin da kuke da shi ba kenan. Shine abin da ya biyo baya.
Shine abin da ya biyo baya. Kuma kowane ɗan adam yana siyo kansa daraja ne. Ni Soja Mai Hoto ba za a yi mun guri a gidan Barau ba. Kuma shi kansa wakilin raya ƙasar Ɗanbatta, wato mutum ne mai ilimi da tunani, ya faɗi wannan ba so ɗaya ba so biyu ba. Ai mu muka kawo Barau Ɗanbatta, mu muka kawo tallasa Ɗanbatta. Amma kamar yadda na faɗi, shi tauraro duk wanda Allah ya haska, duk hasadar da za ka yi dole ka ƙyale.
Sai ya
Dan Bayaran nan duk inda aka je aka dawo, in dai kana so ka ci kayan Barau, in dai kana so ka yi mu'amala da Barau, in dai kana so ka samu kusanci da Barau, sai ka ɗauko miƙati daga hannun ɗan Bayero. Saboda haka muka dawo muka narke muka ce mun yadda mun amince kai ne jagora. Ka fahimta?
Haka ne, na fahimta.
Kuma duk wa'annan masu maganganu a gidan ɗan Bayero har gobe
To su su suna kai bin da kawai dan Bayero ne suke jin haushin ka, su ba su iya bin shi a shine jagora ba ko shine ba
su wasu ba za su iya bin sa su yadda cewa shine jagoran ba. Ni kuma na yadda shine jagora, na yadda karansa ya kai tsaiko a gidan Barau Jibrin. Kuma ko da maki sai dai ba zai faɗi ba, ya san cewa ɗan Bayero ya isa magana a gidan Barau Jibrin. Ka fahimta?
Ina jin ka.
To wannan rashin biyayya ce ta wasu, su kawai nan take za su yi masa dole. Shi kuma basarake ne, ba a yi masa dole. Kuma mai sanya ci kayansa ba zai garaje ba.
Sai ya ba hankali.
Inda sun gane yanayin zama da 'yan siyasa. Kuma wallahi azim duk 'yan siyasa da nake tare da su, ko Garba Gwarmai ko Muhammad Abba ko shi ɗan Bayero, wallahi azim har yau har gobe dukkan su ba wanda wani abu ko buƙata ta taba taso mun ta abin da kai darajar 1000 na ce a taimaka mu. Wannan ina faɗi ina ƙara faɗi, ban taɓa ba. Amma duk abin da wani jagora ya yi min ko ya ga alamun ina da buƙata ya min, ina karɓa hannu biyu.
To ai
To yawanci mutanenmu ba su da irin wannan.
Ka manta baka batse min ɗaya mai gidan naka a siyasa ba, ka dai lissafa mana guda uku. To ko za mu iya sanin wanne ne guda ɗaya?
Shi wannan shine tushiya masu dawa, shine Alhaji Sunusi Sani Gwarmai.